Abin da ake magana a kai a yanzu shine batun shari'ar nan ta Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda idan masu bibiyar kafofin sada zumunta ba su manta ba, har yanzu wannan batu yana gaban kotu. Duk da dai lokaci zuwa lokaci akan ji wasu maganganu, kila ko magana akan ina aka kwana game da shari'ar da ake yi, ko kuma wasu maganganu daga kotu kila na cewar za a ci gaba da shari'a a rana kaza, ko kuma hukuncin da aka yanke, ko kuma wani shiri da lauyoyi suke yi na shi Sheikh Abdul Jabbar Kabara, ko kuma dai wasu maganganu da suke da alaƙa da wannan shari'a da ake yi, wadda kuma har yanzu ba kai ga zuwa ƙarshen ta ba. Duk da cewa a kwanakin baya an ji shiru game da halin da ake ciki, to amma dai dama duk lokacin da kotu ta yi hukunci akan wata shari'a, takan ce za a ci gaba da sauraron wannan shari'a idan ba a kammala ba kenan zuwa wani lokaci na gaba, akan sa rana da kuma watan da za a yi wannan shari'a. Game da batun shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Kabara, a Litinin ɗin nan 29 ga watan Yunin shekarar 2026, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Bompai a jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu da kuma mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji, ta yi umarni a gabatar da littattafan da kotu ta Ƙofar Kudu ta yi amfani da su lokacin da aka yanke wa malam hukunci. Kuma a zaman kotun, alƙalan sun saurari ɓangarori da suke ƙara da kuma wanda ake ƙara. A tun a farkon shari'ar an ba wa ɓangaren waɗanda ake ƙara damar gabatar. Tun a farkon shari'ar, a ɓangaren waɗanda ake ƙara an ba su damar su gabatar da martaninsu, kuma sun yi hakan, inda kotu ta saurari bayanan kowane ɓangare daga cikinsu da kuma hujjojin da suka gabatar. Kotun ta umarci a gabatar da littattafan da Malam Abdul Jabbar ya yi amfani da su, kuma da har ya yi bayani a kansu lokacin shari'ar. A kotun ta umarci a gabatar mata da littattafan da Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya yi amfani da su a lokacin shari'ar wancan lokaci kenan, tare kuma da bayyana cewar ta kuma bayyana cewar za ta sanar da ranar da za ta yanke hukunci nan gaba. Idan ba a manta ba dai, kamar da muka faɗa a baya, kimanin shekaru 3 kenan tun bayar da babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu a birnin Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, ta yanke hukunci ga shi Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, inda ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan shari'ar da aka gudanar ta tsawon watanni 14. Duk da yake dai har yanzu malamin na ci gaba da musanta laifin da ake tuhumar shi da shi, wanda har abin ya kai ga ya kalubalanci hukuncin, wanda har ta kai ga ya shigar da ƙara kotun ɗaukaka ƙara domin ta yi nazari akan hukuncin da kotun shari'a ta yi. Idan masu bibiyar kafafen yaɗa labarai ba su manta ba, kusan shekaru 3 kenan aka kwashe ana tafka wannan shari'a tun bayan da babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu a birnin Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. To amma duk da an yi wannan hukunci, shehin malamin ya sha musanta cewar bai aikata laifin da ake tuhumar shi da shi ba, wanda hakan ne ma ya ba shi dama har ya ɗaukaka ƙara a kotun ɗaukaka ƙara, wanda ya shigar da ƙara domin kotu ta ƙalubalanci hukuncin da babbar kotun shari'a ta yi masa na yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda kuma har yanzu akan hakan ake. Kamar da muka faɗa a baya, kotun ɗaukaka ƙara ta zauna kuma ta nemi a wannan ne nafi ne, wanda kuma a ranar Litinin ɗin, kamar da muka faɗa, kotun ta zauna kuma ta buƙaci a gabatar mata ma da littattafan da shi shehin malamin ya yi amfani da su a matsayin hujjoji da yake kare kanshi lokacin kafin a yanke waccan shari'a kenan ta yanke masa hukunci na kisa ta hanyar rataya. Yanzu abin da za a zuba ido a gani shine, tunda kotu ta ce za ta sa lokacin sauraron wannan shari'a a gaba kaɗan, to na farko shine za a saurara a ji abin da kotu za ta yanke, hukuncin da za ta yanke kenan. Za ta jaddada hukuncin da babbar kotun shari'ar Musulunci ta yi a hukuncin farko kenan na yanke hukuncin kisa kan Sheikh Abdul Jabbar Kabara, ko kuma za ta bar shi, ko kuma za ta yi watsi da wancan hukunci da aka yi, ta soke shi cewar hukuncin baya kan daidai, ko kuma za ta yi watsi da karar. Za dai a ga abin da kotun za ta yi idan ta zauna, da dai ba lallai a zama na ɗaya ta iya yanke hukunci na ƙarshe ba, sai dai kila za a riƙa ɗaga ƙarar ne domin gabatar da wasu dalilai Da za su iya jan shari'ar ta ƙara tsayi. Amma dai wannan shine abin da ake ciki a yanzu game da hukuncin Sheikh Abdul Jabbar Kabara, game da halin da ake ciki tun bayan yanke masa hukuncin kisa, da kuma halin da ake ciki bayan ɗaukaka ƙara da ya yi a kotun ɗaukaka ƙara kenan, da kuma abin da kotun ta ce zuwa yanzu. Batu ne wanda dama mutane ana ta magana, ya an yanke hukunci kuma an ji shiru, duk da cewa an ɗaukaka ƙara, to ina aka kwana, wani hukunci ake ciki? To wannan dai shine halin da ake ciki, kuma za mu ci gaba da bibiya wanda muke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suka shafe ku, wanda kuke son ku sani, musamman wanda suka shafi harkar al'amuran yau da kullum, da kuma abin da ya shafi tarihi da al'adu, da wanda ya shafi al'amuran siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, har ma da ɓangaren wasanni da nishaɗi. Idan wannan ce haɗuwar farko da tashar mu, muna fatan za a yi mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like, har ma da tafka muhawara kan abubuwan da muke tattaunawa a kai. Hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.